Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Kaka Tsara Kaka wanda ke zo muku daga nan gidan rediyon Vision FM da gidan talabijin na Farin Wata, inda a yau muka gayyato muku ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasa a Najeriya, wato Sanata Kawu Sumaila. Sanata Kawu Sumaila dai ba ɓoyayye ba ne a siyasar Najeriya, musamman a siyasar arewacin Najeriya, kuma sanin kowa ne cewa zaɓe dai an kammala shi, kuma an rantsar da shugaban ƙasa, gwamnoni da 'yan majalisu. Saboda haka abin da ya rage yanzu sai dambarwa ta cikin gida, wato zaɓen majalisa, wanda yanzu shi yake ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan Najeriya. To a game da haka ne na gayyato sanatan domin mu tattauna da shi dangane da nasara da kuma ƙalubale da ake ganin wato wannan al'amari na batun zaɓe na dakan ɗaka shi ɗaka da za a yi a majalisun dattijai da majalisun dokoki a Najeriya, wanda kuma in ba a manta ba Sanata Kawu Sumaila mutum ne da ya taɓa zama wato wakili a majalisar wakilan Najeriya, don haka ba bakon wannan dambarwa ba ce ta wato ainihin siyasa ta majalisa ta cikin gida. Sanata Kawu Sumaila, barka da shigowa zauren Kaka Tsara Kaka.
To, salamu alaikum. To, alhamdulillah.
Wato shiri ne naku na shiri ne naku na 'yan siyasa zalla.
Allah ya mana mafita. To, masha Allah.
A baya can yawanci, sanata, idan muka duba za mu ga wannan batu na zaɓen shugaban majalisa ana yin sa ne kusan a kusan ku'i ne, wato harka ce ta taku ta 'yan majalisu ta cikin gida idan muka duba. To a wannan karan sai ga gwamnatin shugaba Tinubu wato ta amayar da mai ta a fili. Misali idan muka ɗauka na cewa wato majalisa ko kuma ce jam'iyya ta fitar da wato shugaban majalisar dattijai misali daga kudu maso kudancin ƙasar nan, sannan kuma kakakin majalisar wakilai shi kuma daga arewa maso yammacin ƙasar nan, wanda ba a saba ganin irin haka ba, abin da yake ta kawo cece kuce wanda ake ganin kamar babu ruhin demokuraɗiyya a wannan zaɓe da zai gudana. Ya kake kallon al'amura?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. To, alhamdulillah, ina godiya ƙwarai da gaske Malam Muhammadu da jagororinku na wannan gidan talabijin da kuka gayyace ni don tattauna abin da zai amfanar da al'umma a wannan yanayi da muke ciki. Kai tsaye ina ganin babu wani ɓata lokaci ko kace na ce, abin da zaka iya fahimta da wannan abu da jam'iyyar APC da su ɓangaren zattaswa suka yi, sun karya tsarin dimokuraɗiyya, kuma akwai wata alama ta nuna bayan karya tsarin dimokuraɗiyyar rainawa dimokuraɗiyyar da jama'a hankali, domin wannan abin ya saba mu al'ada, ya saba ma doka, ya saba mu tsari ma na zaman tare. Abin da muka sani shine wato jam'iyya za ta iya yin tsarinta na zoning domin biyan buƙatarta da tafiyar da mulki cikin sauƙi, amma za ta yi shi ne a ƙarƙashin kawai shugabancin ɓangaren zattaswa. In ta zo majalisa ma ta yi na majalisa daban. Ba za ka iya ba da abin da baka da shi ba. Ɓangaren zartarwa shine shugaban ƙasa yake da iko a kansa, ba shi da iko da majalisa, sai dai ya roƙa a tattauna a yarda da shi, domin dukkaninmu mutane muke wakilta. Mutanen nan da muke wakilta suna da buƙatunsu da tunaninsu daban-daban. Da haka babu wani mutum da shi kaɗai zai zauna ya yanke mana shawara ya ce ga yanda za mu yi shugabanci kuma mu yarda da shi, idan dai mu ɗin dan mutanen muke yi kuma dan Allah muke yi. Ba zai yiwu. To wannan ta zo da abin mamaki kuma ya ba mu tsoro, kuma ina kallon dole 'yan ƙasar nan mu sake ɗaura ɗamara don yaƙar wannan abin daga mataki na farko. Misali, bayan da za a yi ka ce ka yi zoning, PDP ta kwatanta irin wannan, kuma da mu da su wanda suke kan shugabanci muka yaƙi abin da suka yi. Amma yanzu su da suka tashi sai suka yi shi da abin da Bature yake ce mai impunity ma. Ya za ku ce wai kun ba da shugaban majalisa da mataimakin shugaba, ko kuma ga inda kuka bayar bayan kun ce a yankin, kuma ku ku zauna a tsakaninku ku ɗauko mutanen da kuke ganin su ne kawai za su iya biya muku buƙata, ba wai 'yan yankin ne za su zauna da kansu ma su ɗauko su ce wannan ne zai wakilce mu ba. Wannan abu babu wanda zai yarda da wannan abu.
To amma sanata, abin da suke ƙoƙarin su nuna 'yan Najeriya shine cewa akwai tsarin nan na shugaba musulmi, mataimakin shugaba musulmi. Sannan kuma a daidai wannan lokaci suke ganin kamar ɗauko misali Sanata Akpabio daga kudu maso kudu Wato zai kawo ma wato ainihin ƙasar daidaito a yadda aka saba wato a al'adar siyasar Najeriya. Misali a ce an wato an tafi tare an tsira tare. Misali shi tun da Sanata Akpabio ɗan kudu ne, sannan kuma Kirista ne a wajen batun ka ɗauki batun addinin da yake yi, to suna ganin idan suka kawo shi za a samu wato ainihin sa'ida, maimakon a ce wato shugaba musulmi, mataimakin shugaba musulmi, shugaban majalisa da musulmi, har kuma shugaban majalisar wakilai musulmi.
To ina ganin shugaban ƙasa ko masu saurarensa ko wanda suke bayi shawara suna ɗora shi akan yadda zai yi asarar biyu bai samu ɗaya ba. Na farko dai waɗanda yake so ya burge su Kiristoci sun san me aka yi musu, tsarin me ya yi musu. Misali, ai da abin da yake da iko da shi wanda babu kace na ce a cikinsa. Chief of staff nasa ne, babban na hannun damansa, wanda shi zai aiwatar, shi zai sa. Idan Kiristoci yake so, me yasa ya kasa ɗaukar sa ya sa? Me yasa ya kasa ɗaukar mataimakin chief of staff daga office ɗinsa ya ba Kiristocin? Me yasa sai majalisa wacce za ta kundin tsarin mulki ya ba ta dama ta ce masa a'a? Ka gane?
Ina jin ka.
Idan kuma so yake yi ya nuna wa musulmi godiya da abin da suka yi musu, da suka yi masa, ai ba dan zaɓe aka yi ba da bai ci ba. Ca aka yi a bari a fito zaɓe, aka fito zaɓe ya ci, shine yanzu zai yi gudun zaɓe. Kaga kenan an saba wa Kirista, an saba wa musulmi. Shi yasa su kansu Kiristocin arewacin Najeriya da muke yin wannan harkar a majalisa tare da su 100% suke tare da mu. Kusan a arewacin Najeriya akwai Kiristoci kusan guda 13 waɗanda a cikin majalisa kusan guda 10 muna tare, ko takwas.
To idan sanata yanzu idan ka ce kuna tare kusuwa,
Sun san ma cewa waccan maganar mu masu goyon bayan Sanata Abdulaziz Abubakar Yari daga jihar Zamfara, masu neman a yi dimokuraɗiyya a majalisa, a bar majalisa ta haifi abin da zai zame mata alkhairi domin mu samu dama ta kare mutunci da martabar kundin tsarin mulki kamar yadda za mu ɗauran tsaron 13 ga wata. Ba wani mutum ya zauna haka kawai ya ce ga abin da yake so ba. To menene dalilin ma cewa an raba iko ɗin, abin da ake ce ma check and balance, separation of power? To in haka ne kawai kar a yi zaɓen 'yan majalisu, a bar shugaban ƙasa kawai ya naɗa wanda yake so. Kawai a je a ta cewa haka nan ne da ya yi magana irin da yan anshin shata, haka nan ne Mamman kanin Idi wan Yalwati.
to ai a harkar Mamman Shata na ga akwai shugabanci, amma ko baka ganin cewa an tsaga?
Akwai shugabanci, amma a ciki yake nuna wani ya ce yana zagin sa, yana masa duk abin da ya ga dama da zambo, amma da ya gama sai ya ce haka nan ne Mamman kanin Idi wan Yalwati. Haka kake so mu zama?
To amma kuma baka ganin an tsaga an ga jini misali a lokacin gwamnatin shugaba Obasanjo, sanata?
Ban yadda ba, ban yadda ba,
Haka ya dinga cire shugabannin majalisun nan inda ka san misali cire mai anguwa, haka ya dinga musu a wannan lokaci.
ba haka ba ne. Abin da ya janyo aka ringa cirewa irin wannan ne, Obasanjo ya kakabawa majalisa shugabancin da ba sa so, suka zauna suka kore su. Haka ya kakaba a majalisar wakilai 2003, shi ma aka kore su. Wannan duk abu yana hannunmu. Ya kakaba Wabara a majalisar dattijai, ita ma aka kore shi, aka kawo Ken Nnamani. Saboda haka wannan magana da ka ake magana, sanadi na lalacewar majalisa, ɓangaren zartarwa su ce su ne za su ba da shugabanci. Daga sanda aka ce haka an samu matsala, kana so ko baka so. Kuma shugaban kasa da makarrabansa ɗin nan da su muka yi ta ƙoƙari shekara 20 hana wannan irin abin, yanzu a ce za su yi, to kenan da ba daidai suke yi ba da suke cewa kar wasu su yi.
To yayi Sanata Kawu Sumaila, na ga wannan maganganun suna da zurfi. Shin mu misali 'yan ƙasa abin da muka sani shine mu je mu kada ƙuri'a, wanda ya nasara a ƙuri'u ya yi nasara. Shin wai a taƙaice, in ji Bature ya ce in summary, a taƙaice mecece siyasar majalisar nan ce?
Majalisa, kundin tsarin mulki ya tanadar idan aka gama zaɓe a majalisar dattawa mutum 109 za su haɗu su shiga cikin majalisa a su zaɓi mutum ɗaya a tsakaninsu wanda zai yi shugaba, ɗaya ya yi mataimaki. Ba za a yi la'akari daga ina suka fito, meye jam'iyya ba. A tsari za ku yi a tsakaninku kawai shi kenan. Haka a majalisar wakilai su 360 za a zaɓi sifika, a zaɓi mataimakin sifika, babu wani maganar jam'iyya, kowaye zai iya zama. Haka kundin tsarin mulkin ƙasa da dokokin majalisun guda biyu suka tanadar. Amma akwai mutum takwas waɗanda za a zaɓa da sunan jam'iyya. Jam'iyyar da ta fi rinjaye kamar a Senate suna da 59, to su ne za su ba da shugaban masu rinjaye da mai tsawatarwa Da kuma sauran mataimakansu guda biyu. Mu kuma haɗuwa ta jam'iyyu gaba ɗaya, sai mu ma mu haɗu mu ba da guda huɗu. Su ma a majalisar wakilai, tunda su suka fi rinjaye, ka gane, za su haɗu su ba da shugabanci na masu rinjaye guda huɗu, waɗannan masu ba da huɗu. Idan ka samar da haka, ka samar da goma goma. Wayannan goma goma su ne ake ce ma body of principal officers, su ne shugabannin majalisa. Sun kasu kaso biyu. Kaso na farko, kowanne ɗan majalisa yana da hannu a zaɓarsu, amma kaso na biyu jam'iyyun siyasa ne suke da tasiri. Shi yasa muke cewa APC tsaya akan haƙƙin da kundin tsarin mulki ya baki.
Sanata Kawu Sumaila, ka daɗe kana wato siyasa a Najeriya, ko musamman a mataki na sama, shine matakin federaliya. Shin ta ina kake ganin Alhaji Abdulaziz Yari ya shigo ya kuma cancanta ya jagoranci majalisar nan a fahimtar ka?
Kundin tsarin mulkin ƙasa da ya bashi dama ya zama sanata. To kuma kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama wa ita majalisar ta tsara yadda za ta gudanar da tsare-tsarenta. To majalisar ta tsara shi ne aka zo da wannan jan littafin. Wannan jan littafin ya fitar da rukuni guda uku nan wanda ya kamata a ce shine zai zama shugaban majalisa. Rukuni na farko, sanata wanda sanata ne ya taba zuwa majalisar, yanzu zai dawo, shine rukuni na farko. Rukuni na biyu, sanata wanda yanzu ya ci sanata ya taba zuwa majalisar wakilai, to shi ma yana da dama. Rukuni na uku shine sanata wanda ya ci zaɓe yanzu amma bai je majalisar tarayya ba, bai je sanata ba, shi ba shi da iko ya tsaya shugaban majalisa ko mataimakin shugaban majalisa. Amma wa'yancan guda biyu kuma su ne. To Yari ya faɗo a kaso na biyu na tsohon ɗan majalisa ne, wannan ya yi qualifying ɗinsa, ya ba shi dama ya tsaya.
Na ga rigingimun nan da suka taso tun lokacin da aka fara ana ta cece kuce. Kusan siyasa tana da wata irin wato almara misali. Sanata Abdulaziz Yari sananne ne a siyasar Najeriya, ba ɓoye ba ne, kuma dage ne wajen faɗa, kowa ya san wannan. A ɗan tsakanin nan idan ka duba za ka ga sunansa ya kusan mamaye ko ina, sannan kuma hatta mutanen da na lura kusan da ba su fahimci wane ne sanata Yarin ba, kusan sun fahimci saboda irinku irinku da suka shigo cikin wannan tafiya. Shin Sanata Abdulaziz Yari nan dai abin da ya fi fice da shi shine tsohon gwamnan Zamfara ne, jihar Zamfara da ya mulke ta kusan shekara 8. To a daidai shekara 8 ɗin nan kusan a nan ne ya ɗiga ɗan ba. Ko za ka iya mun bayani dangane da hakikanin wane ne Sanata Abdulaziz Yari a siyasar Najeriya kafin mu zo batun cancantarsa na zama shugaban nan?
To ai abin da nake gani, wannan abu ne mai sauƙi. Zamansa ɗan majalisa da shugabancin kwamiti da ya yi ya ba shi dama ya san aikin majalisa har ya iya shugabancin 'yan majalisa. Wannan quality ne. Zuwansa na farko ya zama chairman na kwamiti ɗaya, ka gane? A daga nan ya je ya tsaya zaɓen gwamna. Ka tsaya zaɓen gwamna ma a ƙasan nan ka ci, mutane ba za su yi haka kawai su zaɓe ka babu wani dalilai da zai sa a ce sun zaɓe ka ba. Sake cin zaɓen da ya yi da nasarorin da ya samu a wannan shekara 8 ɗin ta nuna alamar zai iya zama shugaban majalisar dattawa. Nasarorin da ya samu da kallonsa da 'yan uwansa suka yi sanda yana gwamna, cewa zai iya kula da al'amuransu, ya haɗa su, ya yi ƙoƙarin ganin ya janyo musu wani alkhairi daga wajen ɓangaren dattaswa da ya kare su daga abubuwan da zai yi don ci gaban jihohinsu, ya sa suka ce, "Abdulaziz Yari, zo ka zama shugabanmu." Ya zama shugaban mutum 38. Babu shugabanci da ya fi kowanne wahala shine na one among the equal, wato ga kukan ku ɗaya a ce zo ka zama head boy. Kowa zai iya zama head boy, amma in aka kalle ka a ɗakin nan aka ce, "Malam Muhammadu, zo ka zama head boy," to akwai wani abu da nake ganin kana da shi ni ba ni da shi, yana ganin kana da shi shi ba shi da shi, shi kana da shi shi ba shi da shi. To da muka haɗa waɗannan ɓangaren sai muka ga a to ai kana da advantage, kai je ka zauna a waccan kujerar, wannan abin da ka sani ka sa shi a tsakaninmu. Yasa suka zama da shi jagora, yasa suka zama da shi chairman na Governors Forum, wanda ya yi musu shekara 4 har zuwa yanzu kuma suke kaiwa da kawowa tare da shi.
Masu kallonmu da sauraronmu, da wannan jawabi na Sanata Kawu Sumaila, shirin Kaka Tsara Kaka ya zo tafiya hutun rabin lokaci. Idan muka dawo daga hutun rabin lokacin, za mu duba wani rahoto da ya fito a jaridun yau a Najeriya, inda kotu ta tsaya kai da kafa ta sha ta kare Abdulaziz Yari din daga dukkanin wani wato kutungwila da ake ganin kutungwila siyasa ce na cewa a kama shi ko a ɗaure ko kuma me dai za a yi da shi. Za mu tattauna wannan da Sanata Kawu Sumaila. Shirin da ni Muhammad Isaka Usman na shirya nake kuma gabatar da shi. A dakacin muna dawowa.
Mai kallo, mun shirya kalle-kalle don mai kallo ya sha kallo. Ka san idan mai son kallo ya samu abin kallo, ana nuna masa abin kallo, yana kallo, yana jin daɗin kallar kale-kalen kallo a tashar da kowa yake kallon abin kallo a cikin kayan kallo. Mai kallo, a nan ne zaka ga mai kallo ya nutsu yana kallon kallon abin kallon kayan kallon kallo. Kai mai kallon mai kallon, daga ka kalli mai kallon zaka ga yana shauƙin kallon daga abin da yake kallo a cikin kayan kallon da ke kallo na abin kallo a tashar mai kallo. Farin wata sha kallo. Mai kallo, kalle kallon kallo ya samu ga mai kallo a dan mai kallo. Katun na yara dan su kallo, so mai suka dan masoya su sha kallo, shiri da ya shafi lafiya dan mai kallo, shirin al'adu, shiri dan masu fikira dan mai kallo, ga shirin kaza a kurki dan samun sana'a dogaro da kai dan mai kallo. Mai kallo, wannan tanadin kalle kallon kallo na tashar kallon mai kallo, farin wata sha kallo. Kana a fagen wasanni muna da shirin mutiki taka, yadda 'yan wasa suke zari zuga a rariya a saka oti ƙwallo ta taɓa raga.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa. Shirin Kaka Tsara Kaka ne ke zo muku daga gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM a faɗin Arewa. Shirin da ni Muhammad Isaka Usman na shirya nake kuma gabatarwa a yau. Bakon da nake tare da shi a cikin zauren shine Sanata Kawu Sumaila, zababben sanata kuma sabon sanata daga Kano ta Kudu. Sanata, barkanmu da dawowa.
To, alhamdulillah.
Wato a yau ne na ga a jaridu daban-daban, kama daga jaridar Daily Trust da sauran jaridun Najeriya, suka fitar da wani rahoto wanda kafin fitar da wannan rahoton akwai batu da ya shafi wato ainihin kotu, da a ciki wato rahoton ya fitar da cewa ita kotu ta fitar da wato sanarwa, ko kuma in ce ta ba da umarni na cewa kada a taɓa Sanata Abdulaziz Yari ɗinnan ta kowane abin dama. Kuma kafin nan mutane da yawa sun fito, masana wato al'amuran yau da kullum da 'yan boko da sauransu, suke ganin batun ma a ce a daidai wannan lokacin za a abin nan kamar wato ainihin wata kutun gwila ce ta siyasa. Na san ka karanta wannan rahoto, ya ka kalle shi, kuma ya za ka duba da adalcin da ake ganin kamar kotun ta yi a daidai wannan abu?
To alhamdulillah, wannan abin tashin hankali ne ga dimokuraɗiyyar Najeriya, ga 'yan ƙasar nan. Kuma alhamdulillah abu ya fito fili a ce wai wanda aka zaɓa a ƙarƙashin dimokuraɗiyya, wanda kundin tsarin mulkin ƙasa ya baka dama ka tsaya a zaɓe ka a majalisar nan ko ka zaɓa, wai ɓangaren zattaswa yau su ce ma in ka saba maganar shugaban ƙasa wai za su kama ka, ko kuma yanzu duk an sa sunayenmu za a zo aka kama mu saboda kawai mun ce za mu je mu zaɓi wani. Kawai hujjarsu kawai shine dole wai wanda za a sa dole wai sai an sa Kirista, in ba a sa Kirista ba za a kama mu a ɗaure mu. Shi Asiwaju ko kuma APC gaba ɗayanta da ta sa musulmi da musulmi ba a ce musu haka ba. Yanzu dan mu mun je mun ce kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba mu, su da suka yi wannan maganar na Muslim Muslim ticket ɗin aka zuba musu ido, su suka ƙirƙiri matsalar su, kuma sun ce su ba dan addini suka yi ba, dan cin zaɓe suka yi. Wannan magana Yari ya je ya samo court order na kar a kama shi, ɗaya kenan. Na biyu, yanzu mun gama shiryawa dukkanin ofisoshin jakadancin duniya da suke Najeriya nan Abuja, mun rubuta musu takardu, mun kirawo su su zo su sa ido su ga irin yanda ake shirin yi wa dimokuraɗiyya karan tsaye, saboda kawai mutane sun ce za su je su yi exercising right ɗinsu da constitution ya ba su. Wannan tashin hankali ne don har sai ka je ka samo oda kar a za a kama ka.
Idan da aka kawo batun Muslim Muslim ticket, shin za a ce kuna yin Yari ne saboda kasancewar Yari musulmi ne, ko kuna yin Yari saboda cancantar Yari?
Mu babu ruwanmu da maganar cewa wai muna yin Yari saboda Yari musulmi ne, amma muna yi don mu kare martaba da kimar kowane ɗan ƙasa. Shin yanzu laifin Yari kawai saboda ya zama musulmi shikenan ba za a yi shi ba? Tambayar da muke yi musu kenan, wanda suke cewa ba za a yi yarin ba har ɗaure Yari za a yi saboda ya ce ya tsaya, ko kuma mu mun ce mun tsaya. Laifinsa kawai an ya kulu rabi Allah, dan kawai na ce Ubangiji na Allah Muhammadan Rasulullah, sai a kama na a ɗaure. Har mun kawo wannan yanayin da lalacewar a Najeriya da za mu yi shiru mu bar wannan abu.
Don haka mu Yari da muke yin sa, kundin tsarin mulkin ƙasa ne ya ce a je a yi. Mu kuma mun kalli ba yadda za ka yi ka ɗauko mutum haka kawai ka zo ka sa mana shi, wanda muna ƙalubalantar da ƙalubale da ke tunkarar mu. Za a duba yadda ake rabon tattalin arzikin ƙasar nan, za a sake raba fasalin ƙasar nan, za a yi 'yan sandan ciki, za a yi federalia, za a yi me, za a yi me, za a yi me. Haka kawai mu ɗauki rayuwar mu mu je mu ba mutanen da ba mu da amanna a kansu. Ba za mu samu mutanen za su iya tsayawa su kalli idan shugaban ƙasa su ce a'a ba. Kawai shikenan ku fara blackmailing ɗinmu saboda kawai wai musulmi ne. An fice wannan maganar. Ina tabbatar maka cewa wannan abin da suka ɗauko hatsari ne a cikin dimokuraɗiyyar Najeriya. Kuma ina sake kira a wannan gabar na cewa su waɗanda suke da ruwa da shugaban ƙasa su ba wa shugaban ƙasa shawara su yadda cewa maƙiyansu suna gindinsu. Irin wannan ita ce ta ci shugaba Goodluck. Majalisa ta bakwai ya tsaya tsayin daka ya yi rigima da mu akan naɗa shugaban majalisa. Muka tsaya tsayin daka da jagorancin irin su Asiwajin nan sai da muka sa kima da martabar shugaba Goodluck ta zube a duniya da ƙasa. Don me zai wa dimokuraɗiyya haka? Kuma ya zo ya sake zuwa da maganar cire tallafin man fetur, ita ma ta zo ta sake zame masa rigima har ya gama shekara hudunsa a cikin damuwa. Haka shi ma yanzu Asiwaju wasu fadawa 'yan kiɗan kanajiyo suna neman su sa shi a cikin wannan turbar.
To amma Sanata Kawu, bari in tambaye ka, idan muka ɗauki wato aka ce zamani goma annabi goma, idan muka ɗauki Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da takaitaccen tarihin rigingimun ku na majalisa da shugaba Goodluck Jonathan a baya, shugaba ina zancen batun wasu ne suka sashi a kwana shi shugaba Tinubu, da kuma batun nan na akwai ajanda da ake ta magana akan ta, awo ajanda, me gaskiyar magana?
Wannan gaskiyar magana ya nuna cewa akwai wani abu da suke nufi da mutanen Najeriya. Amma Asiwaju da muka sani wanda yake ƙoƙarin tabbatar da dimokuraɗiyya, wanda ya bada rayuwarsa aka ƙone masa gidansa da takardunsa da dukiyarsa sai da ya bar Najeriya don dimokuraɗiyya. Asiwajin da ya yi rigima da Obasanjo saboda Najeriya, Asiwajin da ya yi rigima da Abacha saboda Najeriya, Asiwajin da ya tsaya tsayin daka one man one vote, Asiwajin da ya yi duk abin da zai yi, ya zauna a gwamnan Lagos, ya ringa zuwa ƙara da gwamnatin tarayya. Asiwajin da ya taimake mu muka kafa shugabanci lokacin Aminu Waziri Tambuwal. Asiwajin da muka kafa jam'iyyar APC da shi aka ringa duk abin da aka yi, yau a ce wai Asiwaju ne da hannunsa zai bari a ce an rubuta takarda an kawo majalisa a naɗa shugabanni. Wannan ya nuna akwai wani abu da aka kulle a wajen masu kama tashar ko a kan masu kama tashar farin wata.
To amma yanzu misali idan aka duba a cikin duk wannan, mecece warwara?
Warware a kundin tsarin mulki, in sun ci shikenan, in mu muka ci mu masu bi mu.
Sanata Kawu Sumaila, akwai batu na ƙarshe da nake so dama in tambaye ka. Na san kana da alaƙa ta kud da kud da Alhaji Abdulaziz Yari ɗin nan, sannan kuma kana da alaƙa ta kud da kud da shi kansa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ko yanzu ka lissafo irin gwagwarmayar da kuka yi a siyasance, wanda wannan zai baka dama ka zama kusa da shi. Kuma kamar yadda aka ce wai mai tuna baya shine na san almajiri kake. Menene alaƙa tsakanin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Alhaji Abdulaziz Yari, misali idan ka ɗauke su a matsayinsu na mutum biyu?
Abin da na sani shine Abdulaziz Yari yana cikin kalilan ɗin mutanen da suka kawo Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Duk arewa maso yamma jihohi bakwai nan ne kawai ya ci.
Jihar Zamfara.
Jihar Zamfara ici. Wannan ya nuna maka cewa jagorancin Abdulaziz Yari akan Bola Ahmed Tinubu yana goyon bayansa da zuciya ɗaya ƙwarai da gaske.
To amma kuma a lokacin gwamna Matawalle ne.
Ya tsaya ya gina. Amma shi ne ai kamar leader ne. In ka kwatanta ƙuri'ar da aka samu a wancan lokacin da zaɓe na biyu, zai nuna maka Abdulaziz Yari ya fice gaba wajen ƙoƙarin ganin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ci. Ya bawa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu gudunmuwa, kowa ya san ya bashi gudunmuwa. Mun san da ya je shi gidansa yi masa godiya cewa kai kam kana ɗaya daga cikin wanda suka taimaka na zama shugaban ƙasa. A taƙaice gidan mutum nawa ya je shi? Yau dan an zama wasu mutane su zo su ce ba haka ba ne. Kaga wannan ajandar da muke jin tsoro za a zo da ita, akwai abin tsoro, saboda haka za mu tsaya mu yaƙe ta.
Naga kun ba ma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a wannan zaɓen da aka kammala kusan ƙuri'u 2,700,000. A matsayinka na ɗan arewa maso yammacin ƙasar nan, a siyasance ya kuke kallon wannan al'amari, Kawu Sumaila?
Ani ba ruwana, bana cikin wanda suka bashi wannan ƙuri'ar.
Jam'iyya ta NNPP kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na zaɓa, kuma ba na da na sanin zaɓarsa. Gobe ma an ce a sake yi, zan sake zaɓar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba zan zaɓi wannan tsarin ba dan na san da na sani za a yi.
To shikenan, yanzu mu cire batun jam'iyyarka da kake ciki. Wannan ƙuri'u guda 2,700,000 da ake magana da 'ya'yan jam'iyyar APC suka ba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a matsayinka na ɗan siyasa, gogaggen ɗan siyasa, me haka take nufi a siyasance?
Ga sakamakon ta nan sun fara gani. Ba su da iko nasu a matsayinsu na zone, na dattawan zone wanda suka bashi wannan ƙuri'ar, su iya zama su ce ga wanda muke so yi mana speaker, ga wanda muke so yi mana House of Representative. Su ne daga Lagos za su tsallako North West su zo su tsara mana shugabanni. Ka gane ko? Ga sakamakon da suka samu nan.
To yanzu tun da ana cikin wannan dambarwa, wace irin majalisa kake jin za ta kasance idan yau aka ce majalisar dattijai, Dattijo Abdulaziz Yari ne ya nasara a cikin wannan zaɓe?
Jam'iyya wacce a majalisa wacce za ta tsaya da kafarta, ba 'yar amshin shata ba. Ina maimaita amshin shata, ba waƙarsa irin wadda suke maimaita abin da shatan ya faɗa ba. Waƙarsa wadda duk abin da ya faɗa su ce haka nan ne. To wannan ne ba za mu yadda ba.
Sanata Kawu Sumaila, na gode da shigowa wannan zaure na Kaka Tsara Kaka.
Ni ma na gode.
Sai kuma nan gaba idan lokaci ya buƙace mu, za mu ƙara lalumo.
Ni ma na gode, Allah ya
ƙwarai da gaske da lokacinka. To masu kallon mu da sauraron mu, da wannan ne wato shirin na Kaka Tsara Kaka ya zo ƙarshe a daidai wannan tattaunawa da muka yi da Sanata Kawu Sumaila. Shirin da ni Muhammad Isaka Usman na shirya na kuma gabatar, a madadin shi wato ainihin babban bakon namu a yau, wato Sanata Kawu Sumaila, da daukacin injiniyoyinmu da suka taimaka wajen ganin shirin ya kammala, da ke muku sallama sai wato ainihin wani jikon insha Allah. A kasance tare da mu.